Kuma na manta, amma kada ku manta fa. Muna nan, ina nan ina daɗa gaya muku fim ɗin nan namu mai take Gidan Dambe yana nan zai fito, kuma ina son sanar da ku muna tare da jarumai. Bari ku ji, muna tare da Abale, muna tare da su Tijjani Asasi, Kana Bara kenan a cikin shirin A Duniya. Sannan muna tare da su Aisha Humaira, muna tare da su Ummi Ibro, za ku ji ana ce mata Ummi Ibro ta cikin Kwana 90 ɗin nan. Duk muna nan tare da su. Muna nan tare da su, fim ne na rana aka shirya mana, in Allah ya yarda an kusa a fara saka shi. Daraktan mu, babban darakta kenan, Ilyas Abdulmumin Tantiri ba, da shi da mabiyinsa Aminu S Bono, su ma kuma ne musu fatan alkhairi a koda yaushe. Yawwa, na gode. Yawwa, kai. Ai na ji daɗin kasancewa da na yi a cikin wannan shiri namu mai take Gidan Dambe. Saboda duk muna tare da su Baba Ari, dama fim ne aka yi shi kamar irin na mahaifinmu aka ce, kuma sai aka saka ni a matsayin shi. Eh, yanzu dai kan na cika ku da wani surutu. Zai fito in Allah ya yarda nan da ba daɗewa ba, ba fa da jimawa ba fa, ba wani lokaci za a ja ba, za ku gan shi zai fito kuma za ku gani. A nan za ku tantance, nan za ku gane. Na gode.
Magani ba kuma na yi tafiya, amma fa zan dawo. Yaya, akwai mai matsala a cikin ku?
Eh, matsala kam akwai ta.
To duk mai matsala ta taso. Ke ce?
Eh.
Sai ku masu matsala.
To, gaskiya akwai matsala sosai.
To.
Ni abin da yake damuna, jikina ne ya mun nauyi sosai. Ina son na ga na rage ƙiba, na dawo irin ƴar sauyi sauyi nan. Kin san maza yanzu sun fi son mace ƴar sumulmula doguwa.
Haka ne.
To kin gani?
Kuɗin ki ba yawa.
Ba yawa?
Ba yawa. Naira 1,000 ce kawai. Kacal? Kacal za ki bani in je in harhaɗo miki magani.
Ikon Allah.
Kuma ki koma kamar tsire, kamar an sa ki a tukuba kina tafiya sili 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 yadda kike so. Eh.
Gaskiya ne, abun ma ba tsada, zan baki anjima insha Allah.
To dan Allah ba, ni ba na son a yi alƙawari ba a cika ba. Ina zuwa anjima ba sai na miki magana ba, kawai ki ɗauko ki ba.
A insha Allah baki da matsala.
Ba komai komai.
Ba damuwa.
Akwai wata ko duk lafiya kuke? Yawwa. Yawwa.
Ni magani nake so wallahi.
Allah ya san kwato.
Totalin da ɗan codeine ɗin nan. Kwana in ɗan huta.
Baki bacci ba.
Wallahi ban yi kwana ba.
Ai ke naki gaskiya kin taro mat. Gaba ɗaya magungunan da zan kawo miki akwai tsada. Saboda haka kuɗinki suna da yawa. Kin san nawa ne?
A'a.
5,000 ne. 5,000 zan kawo miki yau. Za ki sha ki baccin ki normal. Ki bacci, ki bacci har sai an tashe ki kin ki tashi.
Kai wallahi ina so gaskiya.
Allah sarki, an saba.
Ina so wallahi.
Eh, an saba.
Wallahi.
Ba komai.
In dai hita in an jima ina taho miki da kuɗi.
To dan Allah kar ki bari kowa ya sani. Kawai ki kira ni ki bani. Eh, eh. A'a, to ke ma haka? To taho.
Ni kam matsala ta ai babba ce.
Oh.
Wallahi babba ce. Ina da wani saurayi ne. To shi kuma saurayin irin small boy ɗin nan ne, kin gane?
Ɗan ƙaramin yaro.
Eh wallahi, to yana masifar sona, sai dai shi matsalarsa yana son ya kyautata min da kayan budurwa. Irin su codeine, CSP, Piscop, duk haka su Rafanol yake kawo mini. To shine ni kuma ba sha nake yi ba. Sai dai in ba ƙawaye. Ni yanzu abin da nake so, so nake a haɗa mun maganin da idan na bashi zai yi sati ɗaya yana bacci.
Au, an gama. Tab. Naki amma abin da yawa. An gama. Kuɗin ki kin san nawa ne? 10,000. Saboda kemis kemis. Eh, na je kemis 12. Nan ɗebo, nan ma ɗebo, nan ma ɗebo, nan ma ɗebo. Zan harhaɗa. Kina zuba mai a ruwa ko lemo ko wani abu dai. Yana sha cikin minti 3 zai baje. Sai yayi satin, sai yayi satin, sai yayi sati 4 yana ta bacci. Don wallahi ko kin sai ba zai tashi ba.
Anti, 10,000 ya yi yawa, ki ɗan rage mini yanda za mu sasanta kanmu kawai.
Eh, za ki bani kawai.
Eh, to shi ke.
Eh.
To sai mu waya.
Yawwa.
Na gode, anti.
Da. Ya Yarabawa. Ya Yarabawa. Ya Yarabawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ta, ai wallahi na nemo maganin masifa na baki kin sha kin warke. Ke kullum cikin kunci da masifa.
Masifa kuma?
Me ya kawo ki? Me?
Wallahi tallahi.
Kanta ai. Eh, wai nan ya mata yawa.
Oh, akwai maganin da zan baki ki sha ki warke.
Wannan
Eh, ba ma da gaba ɗayansa, gaba ɗaya zai tafi. Ba za ma ki ƙara ganin shi ba. Amma kuɗin ki dubu uku da ɗari biyar.
Yana yi misi ciwo sosai o. Eh?
Kuɗin ki dubu uku da
Muna jin ku fa, muna jin ku, muna aiki a nan wajen ta kuma ta zo ta fara tunda ana cewa ta matsa daga shigar ta kawai.
Salamu alaikum.
Yawwa, dawo da nan, dawo da nan. Wannan masifa ta ki, in Allah da na baki magani wannan masifar ta fita. In zan ba maganin da ban yi.
Ba na so irin wannan magana, ba na so.
Me damuwar ki? Ina da matsala?
Wannan ne ya yi misi yawa.
Eh?
Yana tafiya da kyar da kyar ne.
Tana magana akan nan ya mata yawa, da ƙyar take tafiya ne.
Ai, duwawu.
Eh mana.
Tsaya in gaya miki, ina baki magani. Gaba ɗaya kin ne mai kin rasa, tsaf zai shafe. Tsaf.
Wannan.
Ƙwarai kuwa.
Wannan.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar da yadda kuka sani, ba koyayye ba ne ni ba, kun san ni. To ga mu dai a location ɗin hada-hada, don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka nemi wannan gida hada-hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan, in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe, zan nan ka danna ƙararrawa. Saboda zarar mun ɗora zaka dinga gani. In ba haka ba, in ka bari aka baka labari. Sannan ɗora wannan aiki namu Gidan Hada-Hada TV. A nan za mu dinga ɗora. Saboda haka ku jirayi wannan shiri namu.
Ga Maryam. Maryam, me zaki ce da wannan aikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Ku tsumayi wannan shiri Gidan Hada-Hada. Yana nan za a ɗora shi a YouTube channel.
Mai suna Gidan Hada TV.
Mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sannan duk Allah duwa ne bi.
Ku danna subscribe.
Sannan a danna ƙararrawa.
Ƙararrawar sanarwa kilin kilin kilin.
Ya ce
Ku danna mana subscribe.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
A yi subscribe.
Ku danna mana ƙararrawa.
Matanmu ne muna ciki, don Allah shiga gamu. A kallo